Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku yacca za mu iya cewa tashar Sarki Zaki da sauran tashoshi da kuma wasu daga cikin malaman addinin Musulunci sun shirya tsab don ƙalubalantar Dr. Idris Dutsen Tanshi akan matakin da yake maganar cewa zai ɗauka ga duk wata tasha da su Sarki Zaki da suka ƙara da malamai da suka ƙara ɗauko karatuttukansa suka yanke, suka dasa, suka yi masa raddi, inda shi Dr. Idris Dutsen Tanshi yake maganar cewa ai datse masa magana ake, ba ta kai complete don a canja masa ma'ana, inda ya yi bayanin cewa lallai zai ɗau matakin kotu akan wa'anda duk suke sa karatuttukansa suke masa irin wannan abubuwa don su ɓata masa karatu da sauransu. Insha Allahu za mu kawo muku yacca Sarki Zaki da Man Ɗayir suka yi masa raddi akan wannan, sannan kuma aka shirya ɗaukar ƙalubalantar duk wani hukunci na ƙara da ya ce zai kai na copyright da kuma wajen da kuma kai kotu akan haka. Ku kasance tare da mu don jin wannan cikakken bayani na su Sarki Zaki tare da ƙarin raddidduka da suka yi masa akan wasu maganganu da ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tun da muka zo garin Bauchi muka nemi mukabala yake zuwa, idan muka sake jin ya sake ɗaukar wani mataki akan shugabanninmu, wallahi tallahi za mu ɗauki matakin da ya kamata na ka'ida da doka a kansa.
To, masha Allah.
Sarki Zaki, Waɗannan bayin Allah mutanen Jos da suka zo suka nemi ya zo su tattauna yaƙi, sai su suka zo suka kawo hujjojinsu da dalilansu.
Na'am.
Sai kuma suka ce to tunda sun zo yaƙi zuwa, idan daga baya ci gaba da sukan shugabanninsu za su ɗauki matakin da ya dace. To amma shi yanzu za ka danna mana kilif na gaba, ka ji abin da yake faɗa a kan raddi bisa wannan magana da suka yi. Bismillah.
Abin da ya ban mamaki ne shine yaushe ƙungiyar Izala ta lalace take tafiya kotu. Ni da na san Izala da sai dai a kai ta kotu. Da mu wanda muka san wanda suke kaiwa kotu a ƙasa na 'yan ɗariƙa ne, wanda hujjarsu ta ƙare, ba su da dalili, sai dai ko su kai ƙara wajen 'yan sanda, ko su kai ƙara kotu, kai ƙara wajen gwamnati, su zuga masu sarauta, su zuga masu iko. 'Yan ɗariƙa ne da aka sani a ƙasar nan suke kai ƙara. Amma wanda yake kan Izala ko yake kan sunna bai kai ƙara. Shi ƙaransa hujja. In ka jefe shi da wani abu ya zo ya kare kansa da hujja da dalili. In ka cutar da shi kuma ya barka da Allah. Yanzu yau Izala hujjanta ya ƙare, dogaranta ga Allah ya ƙare, ita ne take zuwa kotu. Wannan abin kunya har yaushe?
Oh, shayi, ashe bai zuwa kotu bai da hujja kenan.
Alhamdulillah, ashe ka gane Sarki Zaki. Ya ce yaushe Izala ta lalace, hujjanta ya ƙare take zuwa kotu. Oh, ashe wadda hujjansa ya ƙare, ya lalace, shi ke zuwa kotu?
Na'am.
To idan shi ke zuwa kotu, dan na mana mu ji abin da yake faɗa shi ma.
To.
Idan ba ku manta ba, yana jin karatun da ya gabata, na jin ko ranar Talata ne, na yi maganar cewa akwai wasu tashoshi waɗanda suke gutsire karatunmu, su yanke inda ya musu ga dama, su yanke inda suka ga dama, su je su yi sharri. Na ce to insha Allah za mu ɗauki mataki a kansu na doka na shari'a akan abin da ya shafi copyright, don muna da haƙƙi. Hatta 'yan filafilai idan suka yi fim ɗinsu ko diramansu, ba wanda ya sai je gutsuri wani abu ya je wani abu da shi, tuni za su kai shi kotu. To amma wadda aka mai da abunsu abun banza su ne malamai masu karantarwa. Ka gama karatunka na awa guda, sai wani ɗan iska ya je ya ciri bai wuce sakan ɗaya ba ko sakan biyu, ya gutsura ya je ya saka, ya ɓata manufanka, ya ɓata karatunka, kuma ba da izininka ba. Haka suke ta yi. Ce to yanzu insha Allah mun sa lauyoyinmu za su ɗauki mataki akan wannan insha Allah.
Shehi, da Allah, kamin kai magana, bari mu maimaita masa maganar sa ya ji.
Abin da ya ban mamaki ne shine yaushe ƙungiyar Izala ta lalace take tafiya kotu. Ni da na san Izala da sai dai a kai ta kotu. Da mu wanda muka san wanda suke kaiwa kotu a ƙasa na 'yan ɗariƙa ne, wanda hujjarsu ta ƙare, ba su da dalili, sai dai ko su kai ƙara wajen 'yan sanda, ko su kai ƙara kotu, kai ƙara wajen gwamnati, su zuga masu sarauta, su zuga masu iko. 'Yan ɗariƙa ne da aka sani a ƙasar nan suke kai ƙara. Amma wanda yake kan Izala ko yake kan sunna bai kai ƙara. Shi ƙaransa hujja. In ka jefe shi da wani abu, ya zo ya kare kansa da hujja da dalili. In ka cutar da shi kuma ya barka da Allah. Yanzu yau Izala hujjanta ya ƙare, dogaranta ga Allah ya ƙare, ita ne take zuwa kotu. Wannan abin kunya har yaushe?
Lalle shehi, wanga ake ce ma confuse the confusers kenan.
Shi yasa, Sarki Zaki, na riga na gaya maka, duk lokacin da ya magana ajiyewa nake, saboda ina da yaƙini cewa gobe zai zo ya karyata kansa da kansa. Saboda haka ka lura dai nan ya zargi 'yan Izalar Jos da cewa hujja ta ƙare, sun lalace. Sai ya zo kuma yanzu shi ma ya ce zai kai ƙara, shi ma hujjan ta ƙare ne, ya lalace. Tambayar da za mu masa kenan.
Na'am.
Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sai in ce in kana ƙaunan Allah, kada ka ɓata lokaci ba tare da ka kai ƙara ba, don Allah ka kai.
Sosai.
Idan ka kai ƙara, nan ne za ka gano cewa ashe kana kiran Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi da ra'asul jarima. A nan ne za ka gano cewa ashe kana kiran Imamu Ahli Sunna Sheikh Abdul Wahab da Imamu Ahlul Bida'i. A nan ne za ka gano cewa ka kira Sheikh Sani Yahaya Jingir da jahili, kuma ka kira shi da ɗan gargajiya. A nan ne za ka gano cewa ka kira Sheikh Ibrahim Alzakzaki da mahaukaci. In baka san gun ba, ka ruɗe. Mu muna riƙe da wurin gun da ka zage shi, ka kira ka jingina masa hauka. A nan ne za ka gano ka zagi mutane da yawa. Allah ya sa ka.
Kai ma ya ce maka mai taya a kai.
Ni ajiye mai taya a kai, ai kafin mai taya ya gaya, ya ce mun wawa, jahili, mahaukaci.
Na'am.
Sai na tabbatar da cewa kuma shi da ya ce min wawa ɗin, ya ce kuma ni abokinsa ne. Kaga na zamo abokin wawa, shi ya zama abokin wawa kenan. So shi wannan ya bar shi, ni akan kaina ba zan yi kumfan baki ba. Amma waɗannan jagororin da kake taɓa su, ka sani idan an samu ire-irenmu wadda in kai zagi za su yi haƙuri. To akwai waɗanda su ba ire-irenmu ba ne, in ka zage su ko ka zagi shugabanninsu, wallahi za su rama iya ramawa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka maganar ma yanzu ka fito kana ce za ka kai ƙara, sai in ce ka yi latti, baka kai ƙara ba. Dan Allah, in kana ƙauna Allah, ka kai ƙara. Ai dama lauyoyinka kan ba ranar da za su ce maka kar ka kai ƙara. Shi lauya ai ko za a ci nasara ko ba za a ci nasara ba, dama yana so a shiga kotu saboda kuɗi zai fito. Saboda haka lauyoyinka da suke ce maka a kai ƙara, ni ma ina goyon bayan su, ka kai ƙara.
Wallahi shehi, ni ba ina goyon bayan haka, wallahi.
Ai ya daɗe bai kai ba, Sarki Zaki.
Wallahi.
Wannan abin da ya ce lalacewa ne ɗin, kai ƙara ɗin, don Allah ya yi ya lalace ɗin, muna so ya lalace. Wannan abin da ya faɗa na cewa rashin hujja ne kai ƙara ɗin, da Allah ya yi, saboda ya tabbata baya da hujja, ya tabbata ya lalace. Su kuma dama lauyoyi, alhamdulillah, za su samu abu, ko ya ci nasara ko kar ya ci nasara, za su ci abin da suka ci.
Na'am.
Wannan shine, Sarki Zaki, danna mana kilif na gaba.
Amma waɗanda muka hana su ne 'yan iskan da suke zuwa irin kamar tasha na Sarki Zaki, sai je su yanki ɗan abin da ya musu, su sa kuma su dinga zagi na, su karkatar da magana na cewa ai wai na yi contradict in kaina, na warware kaina.
Wato mu ne 'yan iskan gari kenan.
Sarki Zaki, abin da wannan mutumin ya gagara ganewa, a duk lokacin da kai magana a kan mutum, to ka ba shi daman shi ma ya yi a kanka. Duk lokacin da ka zage shi, to ka ba shi dama shi ma ya rama.
A sosai. A ni da rama.
Yanzu inda mu za mu fito mu ce masa ɗan iska, sai a ce kun zagi malami. To amma daɗin abin shine mu ba za mu ce maka ɗan iska ba, ba don wani abu ba, saboda tarbiyyar mu daban.
Irin taka tarbiyyan ta zagi da maka. Mu an koya mana wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka musu khitabi, suka yi magana da su na ɓatanci, sukan ce salama, aminci. To mu ba za mu ce maka ɗan iska ba, duk da ka kira mu da 'yan iska.
Na'am.
Wai yana kiran mutane da 'yan iska, amma yana ce zai kai su ƙara kuma zai ci nasara a kansu.
Eh, kuma ga
A irin nasa tunanin. Eh, shi Allah ya halasta masa ya kira mu da 'yan iska. Amma mu kuma Allah ya haramta mana, doka ta haramta mana. To in ka ɗauka cewa su 'yan copyright ɗin 'yan salafiya ne, a salafiyan ma ɗalibanka ne, to ka kai ƙaran don Allah. Sai ka tabbatar ma duniya da cewa mu 'yan iska ne. Ɗaya kenan. Sannan Sarki Zaki, wannan bawan Allah shi ya halasta ma kansa abin da yake ganin wani kuma bai halasta ya yi
Na'am.
ba. Ya mana sharrin cewa wai mun abin nan ɗinsa, ya mana sharrin cewa wai muna zaginsa ko muna magana a kansa. Sannan Sarki Zaki, aksarin maganganunsa da muke yi
Jama'a ku haƙuri.
Kan bar shi sai ya fara maganarsa ya ƙare, sai ya kai zuwa ga point a maganarsa. Haka muke barin shi. Amma ina yana so ne wai in muka ɗauko maganarsa da ya yi na awa ɗaya sai mun danna complete tukunna da mu yi magana. Kai haka kake wa mutane?
Shayi maganganun kuma da yake yi raddi, ai ba duka yake raddi ba.
Ɗaya kenan. Bari in gaya ma.
Ni na Prof Ibrahim duka ya saka ko
Yawwa, na saurare shi ya danna jawabin Shak Makari ba complete ba. Ya danna jawabin Kwankwaso ba complete ba. Ya danna jawabin malamai da yawa ba complete ba. O su ba su da hakki, kai ne kake da hakki a danna jawabin ka complete?
Dan gata dan mama.
Eh. To baka isa ba wallahi. Ci gaba da danna shi, Sarki Zaki.
To kaga an ba ka bai ka gwada kanka, to ya ni da ka ɗauki magana ta ne awa guda ina karantarwa, ka je ka gutsire inda kake so, ka zo ka ce wai malam ya warware kansa.
Sarki Zaki, yau ne ya san mutum yakan yi magana na awa guda a gutsiri yadda ake so. Bari in sa shi ya waiwayi baya. Malam Abdul Jabbar ya yi irin wannan da'awar cewa yakan yi awa 3, awa 4 yana jawabi, a zo a datsi maganarsa ta minti 1, minti 2. Bai taɓa cewa bai dace ba abin da aka masa. Kuma ya yarda da wannan abin da aka faɗa na seconds ɗin da waɗannan mintocin. Amma yanzu kuma ya zo yana ce shi a masa wannan adalcin. Ai kamata dinu tudanu. Ba mu da kes da maganganun da kai ta yi da surutan da kai ta yi duka. Muna da kes ne da gaban da ka taɓa mu ko gaban da ya shafe mu, shine muhallin shahid, kuma daidai nan mukan ɗauko sai mu zo mu sa. In kana so ka nuna wa mutane wannan abin da ka faɗa ɗin ko muka danna ba haka ba ne, ai sai ka fito ka ce a'a, a gaba fa da na je na warware wannan maganar da suka yi. Shikenan duniya sai ta yarda, sai ta gamsu cewa ba a sa maganar ka gaba ɗaya ba, kuma maganar ka in kai gaba kana warware na baya. Shikenan. Amma ba ka yi haka ba sai ka zo kana wasu maganganu da abin da ya kama da wannan. Jama'a ba fa mahaukata ba ne. Babu yadda za ka yi kamai da kowa da kowa kamar wannan ɗaliban naka wadda yau za ka yi magana su yi ma kabbara, gobe ka zo ka warware wannan maganar su sake ma kabbara. A'a, mu fa idan muka zo sauraron ka da hankalinmu muke sauraron ka, ba da kunne kawai ba. Mu je kilif na gaba, Sarki Zaki.
Saboda dama kai maƙiyina ne, maƙiyin karantarwa ne. To abin da Sarki Zaki suke mana kenan. Alhamdulillah ma tashar nasu ta riga ta mutu, ta riga ta mutu, Allah ya kashe ta. In ka ga yanzu ma dan sa karatu na ma da yake ba shi ke farfado da tashar. Ko ba su ba suke saka ba, saboda in ba sa karatu na ba ba mai bibiyan sa. To amma shi yana sakawa ne da menene? Da niyyar sharri. Ya ɗauko dan Shi'a su margada magana, ya ɗauko dan Tijaniya ya ɗauka magana.
Shehi.
Sarki Zaki.
Da a ce da gaske shafinka ya mutu, Sarki Zaki, da shafinka ya mutu, wallahi ba zai kai ƙara ba. Saboda ai da yayi da'awar wata shafi ta daban ta mutu. Akwai shafin da ya da'awar ta mutu. Ai bai ce zai kai masu shafin ƙara ba.
Haka ne.
Saboda a zahiri kusan abin da ya faɗan haka ne. Amma da yake ya san shafinka tana nan, shafinka na nan da ransa daram, sai ce zai kai ƙara. Ah, to ka bar shafin mana da mutuwar da ta yi. Inda gaske ta mutun ka bar ta, me yasa sai ka kai ta ƙara? An taɓa kai ƙaran mace ce?
To, shayi, mun fi shi fa followers.
Na sani, na sani.
An fi sauraron mu da shi fa.
Sarki Zaki, idan yana program, zaka ga iya adadin mutum da mutanen da suke bibiyansa shine zaka ga mutum 1,000 zuwa 1,500 suna kallonsa.
To, na'am.
Amma wannan shafin zaka ga an yi abu aƙalla ka ga mutum 100,000 sun kalla.
Na'am.
To da 1,500 da 100,000 abu ɗaya ne dan Allah dan Annabi. To kaga akwai wannan. Saboda haka Sarki Zaki, maganar cewa da ya zai kai ƙaran shafi, wannan yana nuna shafin tana raye, za kuma ta ci gaba da rayuwa. Za ta ci gaba da rayuwa, Sarki Zaki. Bari in gaya ma wani abin da zai faranta ma rai, Sarki Zaki. Lokacin da yake yawo yana gaya wa al'umma su bar shafinka.
Na'am.
Ya sai ya koma yana ambaton wani shafi na daban, yana cewa wai ahalin sunna su koma wannan shafin. Sarki Zaki, albishirinka, ka san yanzu sun yi faɗa da wancan mai shafin?
Anya kuwa?
Sun yi faɗa.
Bai da alkawari ne mutumin nan.
Da suka yi faɗa da mai shafin, yanzu ya komo wani shafi kuma sunan shi Rigasa, shi ma daidai su yi faɗa.
A ya yi faɗa da kowa. Kan da suka
Ka gane? Kuma wancan mai shafin, bari in gaya ma Sarki Zaki, wallahi har huɗubansa yana sawa. Babu wani mai shafin da zai masa irin abin da wannan mai shafin ya masa.
Wallahi.
Haka ya bi shi suka ɓata, ya toshe shi, ya yi blocking ɗinsa. Shi yasa yanzu a maimakon shi wannan ɗin, shi namu dokta ɗan bid'a ɗin na nan Bauchi, shi ya toshe wancan mai shafin.
Wallahi bai da alkawari. Bai no butulu ne.
Shi yasa yanzu zaka ga a maimakon shi wannan doktan namu na Bauchi, sun gayyato wani malami ne matashi Basalafe a Kano, da shi suke yin karatuttukansu.
Ya butulce musu wallahi.
Ka fahimta ai.
Na'am.
Saboda haka kafin nan gaba shi ma mai rigasan ya sa shi a gaba, ya mai kaca-kaca, ya sake cewa a rabu da shi a koma wani. To saboda haka Sarki Zaki, mun san wannan mutumin kamar yadda ya san mu. Ina mamakin wasu ne waɗanda su ba su san shi ba, ba su san kuma yadda muka san shi ba. Ya san mu, mun san shi. Ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. So wannan shine. Na mana clip na gaba, Sarki Zaki.
Wani ma ya tura mu sai na gawai ga shi Sarki Zakin, ga fasto, ga wani ɗan Shi'a da kayan taya a kansa, su uku. Na ce to ai wannan tafiya ta dace. Ta dace. Ɗan Tijjaniya, ɗan Shi'a, Kirista, wato fasto, ta dace. Ko ba ta dace ba? Wallahi ta dace da su. Ta dace maja, asalin maja kenan. Yan Shi'a ba su zuwa coci su yi ibada da su? Suna zuwa. Maganganun fastoci Kirista nawa ne ya dace da na yan ɗariƙu? Duba, fasto wanda ya yi zunubi a coci bai zuwa coci ya ba da kansa wa fasto? Yan ɗariƙa ba su ba da kansu shehi? Duk shegiyar ɗari ne. Duk shegiyar ɗari ce. Duk bata ne kan bata. Saboda haka wannan haɗuwa ta yi daidai, da aka nuna cewa ta yi daidai. Ana tafiya ta yi daidai, wannan maja ta yi daidai. Allah ya sauwaka.
Lalle wannan makiyin zaman lafiya ne. Ban taba jin wannan ba.
Sarki Zaki, bari in ba shi amsa. Ba ya dai ya faɗa nasa ba? To bari ya ji namu mu ma. Ai in ka san ta faɗa, baka san me za a maida ma ba.
Na'am.
Yana magana ne akan program ɗin da kuka yi da Pastor Ayuba da Sidi Bashir da kai.
Na'am.
Sai ya kira wannan haɗuwa a yi program ɗin a matsayin maja. Sarki Zaki, idan har maja kuka yi Da Fasto Ayuba, tsakanin wato ɗarika da Shi'a da Kirista.
Na'am, Sheikh.
To shi ma ya yi maja da mu.
Eh, na'am, haka.
Ya yi maja shi ma tunda ya je wurinmu, mu muka shirya taro muka gayyace shi ya zo, saboda haka shi ma ya yi maja da mu.
Haka ne?
To me ya laifi anan? Mu mun yi maja da Kirista da ɗariƙa, shi kuma ya yi maja da mu. To me bambanci tsakani?
Na shayi, gashi nan, gashi nan.
Ina ƙara jaddada jarjena zuwa ga Malam Ibrahim El-Zakzaky, Allah ya sanya masa mafita, Allah ya sanya masa mafita. Wanda suka zalunce shi, Allah ya mayar musu da zaluncin su. Na samu labarin cewa kamar ya dan samu matsala ma a idanunsa ko? To Allah ya bashi lafiya, Allah ya ba mu kuma, Allah ya tsare mu, Allah ya raba mu da duk wani wanda zai mana makirci, Allah ya mayar masa. Yawwa, duk wanda zai mana, ba ma nufin kowa da makirci ko sharri, to wanda yake nufin mu da shi, Allah ya isar mana. Wannan addu'a ya kamata mu yi ta yi. Malam, aka ji a isar da gaisuwa na, tunda kai shakikin sa ne.
Wallahi shai, wannan mutumin ko abinci ya ci na shi yana mutuwa.
Sarki Zaki, in mun yi maja da ku, shi kuma yanzu ya yi maja da mu. Saboda haka duk ashe maja ya maju.
Na'am.
Wato yanzu a matsayinmu na wadda muke ƙasa ɗaya, muna zaune da Musulmi da Kirista, ba za mu iya taro mu yi program ba, mu shirya program, sai a ce maja muka yi. Ba Allah ne ya ga dama ya tayar da mu a ƙasa ɗaya ba? Inda Allah ya ga dama, duk 'yan Najeriya sai su zamo 'yan Shi'a, ko duk su zamo 'yan ɗariƙa, ko duk su zamo Kirista. Sai ya yi mu daban-daban, yana so mu zauna wuri ɗaya. Amma wai don an nuno wannan ma kawai ya halasta ma kansa ya fito ya yi sharhi a kanmu. Shi yake murguɗa maganan mutane, amma ya zo yana da awar wai ana murguɗa maganarsa.
Kuma shehi, inda ya ji program, yana jin programin zaman lafiyar Najeriya tsakanin kisan
Shi ne zaman lafiya, don mun zo muna maganan zaman lafiyar Najeriya, an kawo Kirista da ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a, an yi kuskure? Ba kuskure. Amma ka zo ka ce a'a, maja aka yi. To mu ɗauka maja muka yi. Bayan mun yi maja da su, kai kuma yanzu ka yi maja da mu. Shikenan, me ya bambanci? Sannan Sarki Zaki, wannan mutumin, akwai ɗaya daga cikin malamai, daga cikin malaman Jos, wadda ya nemi su tattauna da shi daktan namu na Bauchi, Shak Talhatu Kantana, ya taɓa zuwa ya yi takara. Shi dokta ya goyi bayan wani Kirista ne akan shi Shak Kantana.
A kan musulmi?
Sosai. Ya goyi bayan wancan Kiristan ya ci ne. Har ma da Kiristan ya ci, ya fito ya yi murna. Ya ce wai Kantanan ya zage shi, saboda haka lokaci sai da ya bari bayan ya faɗi a zaɓe tukunne zo ya ce madalla. So kaga ya ji daɗin Kirista da ya kada musulmi. Saboda haka kai ma ka yi maja da wancan Kiristan. Yana da alaƙa mai kyau da wani Kirista, babban Kirista. Amma ya zo yanzu yana tuhuman wani.
AB Sa'id, na'am.
Saboda haka ba zan ɓoye ma ba, wannan bawan Allah wallahi azim abin tausayi ne. Musamman mabiyansa su abin tausayi ne. Gara shi zai iya fahimta ta, ya san abin da yake ba daidai bane, yana da yi ne kawai. Amma mabiyansa, musamman masu yi tsakani da Allah, su abin tausayi ne. Wallahi azim ba su da tabbataccen malami. Malamin su dai shine malamin da yau zai ce fari a mai kabbara, gobe ce a'a baki ne a mai kabbara, jibi ya ce ja ne wannan abun, kuma su sake mai kabbara. Su abun tausayi ne har ga Allah. Wannan shine gaban magana ta farko.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Mai girma Sarki Zaki kenan tare da Man Ɗayar a yayin da suka ƙalubalanci Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganar da ya fito ya yi na cewa zai ɗau mataki akan waɗanda suke ɗauko karatunsa suke sawa suke gutsurewa suke masa raddi, inda yake maganar cewa suna canja karatunsa ma'ana. An ji yacca Sarki Zaki suka da Man Ɗayar suka shirya tsaf, suka nuna cewa ya je ya kai ƙarar saboda shi ma ya saba irin wannan, yana ɗauko karatuttukan malaman kowane ɓangare yana dannawa ba ta kai ƙarshe, kuma ya nemi su raddi. Saboda haka ba za su daina yi masa raddi ba, kuma tashoshi ba za su daina sa karatunsa su ne masa raddi ba, tunda shi ma ya wa sauran malamai haka, da sauran matakin da suka shirya za su ɗauka a kai idan ya je shi ma ya kai wannan ƙara. Sannan kuma an ji yacca suka ƙara danna karatuttukan shi Dr. Idris Dutsen Tanshin akan wasu maganganu da ya kuma aka ƙare masa raddi akan haka. Wannan shine magana ta gaskiya a game da halin da ake ciki tsakanin tashoshin da suke sa karatuttukan Dr. Idris da kuma wanda shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma su Sarki Zaki. Kuma magana ta gaskiya, wannan haka take. Ba zai yiwu kai ka ɗauko karatuttukan malaman mutane ka zo ka sa ka danna har a ɓangaren huɗubar Juma'a, kana sa karatuttukan malamai kana dannawa ka nemi su raddi ba, amma kai ka ce su ba su da haƙƙin su ɗauko naka su sa su yi maka raddi ba. Wannan babu wannan ba, wannan magana ta gaskiya bai dace ba. Da cikin girmamawa, Dr. Idris, ya kamata a duba wannan lamari. Dole duk wani malami an san in ta kama a ne masa raddi, kamar yadda kake wa malamai raddi, kai ma dole a yi maka raddi. Kamar yadda kake ɗauko karatuttukan malamai kowane ɓangare ka sa kai musu raddi, kai ma dole a yi maka raddi. Gashi a yanzu Man Ɗayar sai da ya ambaci manya-manyan malamai irin su Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari da sauransu, duk da irin su karatuttukan irin su Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, duk da sauran malamai daban-daban. Ba malamin da in ta kama Dr. Idris ba ka ɗaukowa kai ma ka sa a shafin ka, ka danna shi kai masa raddi. To kan me kai ma ba za a yi ma haka ba? Abu ɗaya ne kawai. Shi ita karatu in an yi, ai mutane masu sauraro ba masu hankali ne. Idan an sa karatun an kunna shi daga inda ma'ana ta fara zuwa inda ma'ana ta ƙare, mutum ya ji aka yi ma raddi, in ma gaskiya ne za an sani, in ba gaskiya ba ne ba mai sauraro ya sani. Duk malamai kowa ya san ana yi masa raddi, ba malamin da ya taɓa fitowa ya ce zai kai ƙara akan haka sai kai. Wannan magana ta gaskiya, ya kamata Dr. Idris Dutsen Tanshi a duba wannan lamari, tunda kai ma kana yi. Wannan ita ce gaskiya bisa adalci. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bin ta, nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatu kan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.